بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Dan kamar saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 6 ga watan 10 shekara ta 2001. Wata hijira da sun yi a watan hijira ne ce. A wani sun ce 20, watan sun ce 20 ne, 20, wato ga watan 7, watan Rajab kenan, a wanda shekara ta 1422 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Bayan dogon lokaci da muka samu mun karatu ba saboda dalilan da ke riga sun kai. Ina muku fatan alheri, ina fatan kowa na lafiya. Za mu tashi kitabul jinayat, haka ne ko? Kitabul jinayat. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. متفق عليه. ما هي كتاب الجنايات؟ الجنايات جمع لكلمة الجناية. إذا أنت جناية أشريعا التعدي على البدن بما يوجب قصاصا أو مالا. من تأدنتي gaban jikin wani, irin ta'addancin da zai haifar da kisasi ko ya haifar da diya. Ina fata fahimta. Ta hanyar da zai haifar da imma dai kisasi, imma kuma diya. Kaga wanda ya kashe wani bisa ganganci ne hukuncinsa? Kisasi. Idan kuma yan uwan waɗanda aka kashe suka ce sun yafe, to a lokacin a wajen ya kisasi sai ya yi ne, sai ya ba da diya. To dukkan laifin da ke ɗaukan ɗaya daga cikin al'amuran nan guda biyu, imma al-qisas imma kuma addiya, to wannan shi ne ake kira da suna al-jinaya. Jam'in sa shine jinaya. Da haka laifukan da za mu lissafa a cikin wannan babu, gurgurdan yadda hadisi za su bayar da haske, laifuka ne irin waɗanda ake yi kisasi ko kuma a ba da diya. Ya fara daga hadisin farko cikin babu. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث. عبد الله بن مسعود يقول من الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي باش هلتا جنن mutum musulmi, ba shi halarta jinin mutum musulmi, wato safaku damin ri'in musulmi, zubar da jinin mutum musulmi wanda yake shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ba shi halarta zubar da jininsa illa bi ihda thalath, sai da ɗaya daga cikin al'amura guda uku. Abu na farko, as-sayyib az-zani. As-sayyib az-zani, wanda ya taɓa yin aure idan ya yi zina. Lafazin as-sayyib na nufin namijin da ya taɓa yin aure. Ha kuma lafazin as-sayyib na nufin matar da ta taɓa yin aure. Wato lafazin shi baya taƙaituwa akan namiji kaɗai ko kan mace kaɗai. In da an ce as-sayyib, ya shafi mace, ya shafi namiji. Ina faɗa an fahimta. Wan nafsu bin nafs, ko kuma rai yayin da ya kashe wani rai. Na uku, wa tariki li dinihi al-mufariq lil jama'a. At-tariki li dinihi, ko wanda ya bar addinin sa, wato ya bar addinin musulunci, al-mufariq lil jama'a, karin bayani ne, ya kuma saba wa jama'ar musulmi. Ko mutumin da ya bar addinin sa ya kuma saba wa jama'ar musulmi, domin dukkan wanda ya yarda ya saba wa jama'ar musulmi. Ya ga ran fahimta. To lafazin jama'a din da aka ce ko saba wa jama'a, Baya nufin taron mafiya yawa. Domin idan ka zo garin da ba musulmi ne ke da yawa ba, mutumin da ya shiga musulunci shi ne sabawa jama'a. To amma a idan musulunci ko a mahangar musulunci, taron wannan nau'in da ba musulmi ba a kiran su suna jama'a. Adadin mutane wanda ke kan tafarki ne da shi kan tafarkin gaskiya su ne jama'a, ko da mutum ɗaya ne. Ina Abdullahi dan Mas'ud ke cewa al-jama'atu ma wafaqa al-haqqa walau kunta wahdak. Abin da ake kira da jama'a a mizanin musulunci shi ne gaskiya, ko da kai kaɗai ne mai gaskiya a gari, sauran ba su da gaskiya, sunan da jama'a. Su kuma sauran sunan su ba jama'a ba, wani ne abin da ban taro da ilimi haka suna mafarka a gurin. To cikin hikimar haka abin da za ku gane shi ne gaskiya ce kaɗai abin da in ka riƙe na riƙe wancan ya riƙe za mu zama ɗaya, amma da mun barka to a kan son zuciyar mu ko ba za mu iya zama ɗaya ba. Don sai in ga son zuciya ta ya fi naka, kai ga naka ya fi nawa, wancan ya ga naka ya fi namu, duka mu duka. Wancan ya ga so yadda muka kududdugu, so yadda so yadda yanzu duka san zai abin da shi yasa gaskiyar guda ɗaya ce, amma waɗancan sunan su a hawa, ba wai hawa guda ba, a hawa kididduguwa suke yi. Ina ba da fahimta. To tun da mutane suka taru suka saba ma gaskiya, gari guda ba sa tare da gaskiya, tsammanin ka za su iya kaɗaituwa akan wata aƙida guda ɗaya? Ba za su iya ba. A ce tun da ba za su iya kaɗaituwa akan aƙida guda ɗaya ba, ba su zama jama'a. Amma al'ummar musulunci ce kaɗai in ta riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar magabata na gari take da suna jama'a. Abinda zai saba haka kuma ya ba jama'a ba. To za ka cewa wajen saba wa jama'a, mutum ya iya saba wa jama'a imma ta hanyar wato ainihin aqidar sa ya canza aqida ta musulunci, imma ta hanyar bid'a, imma ta hanyar wata ma'asiya da sauran ɓangaren al'amuran makaranta. A taƙaice da abin da hadisin ke nuna wa waɗannan nau'ikan mutane guda uku, kowanne ɗaya ya halatta zubar da jininsa. Na farko, magidanci wanda ya zina, as-sayyid az-zani, magidanci wanda ya zina. To amma a nan gurin suna neman sharuɗa kamar haka. Abu na farko, dama dai shi musulmi ne, ba a magana da wanda ba musulmi ba a nan bayi. Abu na farko ya zama bari dai idan bai kai shekarun balaga ba, za a tsayar masa da haddi ba. Abu na biyu ya zanto mai hankali, dai idan mahaukaci ne ba za a tsayar masa da haddi ba. Abu na uku suka ce ya zama ɗa ba bawa ba, dai idan bawa ne ba za a tsayar masa da haddi ba, amma za a iya masa ta'aziri ko na abu kamar haka, ko kuma a yi masa rabin abin da za a waɗa fa alaihi mislu ma al mutunati min al-azab, kamar da nasin Qur'ani nuna. Sannan abu na huɗu ya kasance ya zama muhsan jissar al-muhsan. Abin da ake kira da muhsan kuma a shari'ance, namijin da ya cika waɗannan sharuɗa ya kuma kusanci mace, matar da take matarsa ke ta aure, ingantaccen aure. Ina faɗa fahimta. Bayan waɗannan sharuɗa na gashi wato ainihin mai hankali, gashi baligi, gashi ɗa, gashi kuma guda huɗu ne da a kafin mu je kan musan. Wato haka ne zai fa da kyau musan haka. To abin da muke so in ce mana wajen musan, mai fahimci cewa al-ihsan sun a shari'ance shi ne mutum ya kasance matarsa ta aure, auren da yake da kai. Sawa'un wannan matar musulma ce ko ba da kitabiya ce. Domin ya halatta da mutum ya aure da kitabiya, musulma kuma ba magana a yanzu yana auren musulma ne. To abin da yasa suka iyakance da kusanta ta aure, idan da mutum zai kasance ya sha kusantar mace ba ko ɗaya ba ko biyu ba, amma ba matar aure ba ce ba, wannan abin sunan shi ne zina. Zina ba ta mai da ke zama mutum. A wannan lokaci in an kama shi da zinar yau, kuma aka bincika tarihin sa shekara 10 yana zina, ba a cewa ai da ya taɓa yin saduwa da mace da kuma yanzu ya yi zina, yanzu ya zama yanzu mutan da za a jefe. Har yanzu dai ba aure ba ne ba, bai taɓa yin aure ba, duk da aka sunan shi ne wato ainihin suna su sauri ba haka da za a kusa kuma sai da masa bulala. Ina ba ta mai ko ne ke sanar da a duniya. To kuma ɗaura aure kaɗai a ce ga shi an ɗaura masa aure da wani ba ta tare ba sai aka kama shi yayi zina, har yanzu bai zama mutum ba. An ɗaura masa aure da wani ba ta tare ba, bai taɓa kusanta ta ba, Bai san da kama ko kuma aka kama shi yayin zina, duk da haka bulala nawa za a masa? 100. Ba za a jefe shi ba tun da bai kusanci matar ba. Sai in ya tabbata ya kusance ta saduwa ta aure, to abin da ya biyo bayan wannan in yi da rasu shine ta je. Ina fatan kun fahimta. Annafsu bin nafs wannan idan ya zanto kisa ne na ganganci, amma kisa na kuskure ba a kashe ka, domin kisa ko zanto na ganganci ko zanto na kuskure, kamar da wasu malamai suka ce. Waɗansu kuma ba sai suka ce akwai na ganganci, akwai mai kama da ganganci, akwai kuma kure, wato al'amdu kuma da kuma shibhu al'amdu da kuma al-khata. Ina ba ta fahimta. Ba ko malaman da su ba da wannan rabo uku da suka ce kai ko dai zanto amdu ko zanto khata ko zanto ganganci ko zanto kure, amma ba wani ba sai cewa wani abu mai kama da ganganci. Suna kuma cewa mai kama da ganganci, ka ɗauki kawan dawa ka nufaci wani da shi ka dake shi, karan dawa yana yin kisa, karan gero da na dawa da na masara babu tsammanin zai kisa. Ko ka ɗauki ta bulala ka dake shi da ita duka ɗaya ko biyu, wannan yana yin kisa, kawai sai faɗi mu. To shi ne waɗansu suka ce wannan kuskure ne, saboda za su ce da kuma gangan bai da shi. A ko bambanci tsakanin mutumin da ya tafi da mota ya yi ya taka birki a ce birki ya yi sai dai ya da wani faɗi ya mutu, ya samu da wannan dan wancan da nufaci da mota ta ganganci ba, mota ta tafi ita mota ko birki ita ce ko na makamanta haka. Ko mutumin da ya tsala wato kuri da baka ɗinsa ya harba kibiya domin ya haɗu da ruwa, a wani malami na kan a gonar sa yana aiki, sai kibiya ta zo ta kashe wannan, ka ga wannan bai nufaci ne sai da ma bai gaishe ba, wannan duk kuskure ne. Suka ce amma wanda ya ɗauki karan dawa ya nufaci shi da ma har sai da gudu biyu ne ya da karan dawa. Suka ce to sai da ake masa sulhu la'amdi mai kama da gangan. Eh, danganci ne ta fuskar cewa da ika nufaci mutum da wannan abin dukan ka da ke, sai dai kuma kai da sauran mutane ba ka tsammanin wannan abin da iya yi kisa. Ina fata an fahimta. Ala kulli halin dai wato kisa wanda ake wa mutum kisasi a kama shi a kashe shi shi ne kisa na gangami. Amma kisan da na bayan mutu ba na kuskure hukuncin sa daban. Mai kama da kuskure gurin malaman da suka yi da wannan kaso ɗin shi da hukuncin sa daban. Kuna son fahimci cewa kisa wanda ke haifar da kisa shi ne kisa na gangami. Ka ɗauki makami wanda dama an san makamin wannan yana iya yin kisa, kamar maki, kamar kibiya, musamman an sa masa dafi, kamar bindiga, kamar dukkan wani abin da a iya yin kisa ne. Ka nufaci mutum kisan ganganci da kai masa hari da wannan abin kuma ya zo ya kashe shi. To wannan hukunci shi ne za a kashe mutum. Shi ne ake nufi da annabi bin nasu a nan gurin. An gane ku? Wa tariku lidini al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar addinin sa, ma'ana wanda ya rubuta bar addinin musulunci. To kuma hukunci shi ne kisa. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To a nan gurin da ya bambanci tsakanin waɗannan mutane guda uku da manzo Allah ya saka cikin hadisi, al-sayyid az-zani, an-nafs bin nafs, wa tariq li dinihi wa tariq lil jama'a. Bambanci tsakanin su shine da as-sayyid az-zani da an-nafs bin nafs dukkan su musulmi ne, amma at-tariq li dinihi wa tariq lil jama'a ba musulmi ba ne. Da haka waɗancan idan an kashe su da as-sayyid az-zani da kuma an-nafs bin nafs da ake nufi hajji da musulunci, amma wani idan an kashe shi ya zama ta hajji da kafirci, ma'ana shi ba musulmi ba ne. Wannan ne kisan da aka musu an kashe shi a kan yana kafiri ke, amma su da suna nan a musulmi. Da haka duk abin da ake karrama gawar musulmi da shi, ne masa sallah, ne masa likafani, ne masa addu'a, na roƙa masa gafara, na dukkan abin da ake masa za a yi masa, dan musulmi ne da uwansa. Ko da ya taɓa kashe rai, tun da bai aka kama shi aka yi masa wannan haddi, musulmi ne dan uwanka. Ina fata an fahimta. Sabo da uwanka musulmi zai ba ya fitar da shi daga cikin da'ira ta musulunci. Haka wancan mazinaci ne ta ɗan minista ba ka iya ba ka da damar da yake da cikin musulunci. Sabo ne. Ina fata an fahimta. وعن عائشة عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يحل قتل مسلم إلا بإحدى ثلاث خصال.
زان محصن فيرجم، ورجل يقتل مسلما متعمدا فيقتل، ورجل يخرج من الإسلام فيحارب الله ورسوله فيقتل أو يصلب أو ينفى من الأرض. رواه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. أو أن رواية عائشة من الله صلى الله عليه وسلم ya nuna ana kashe mutum ne idan ya tsere da cikin al'amura guda uku kamar da wancan hadisi ya gabata. Wato ko dai zan ko zalim muhsan, mazinaci wanda suka tangantacce, ma'ana wanda ya yi aure sahihin aure kuma ya taɓa saduwa da matar kan da ya zo mana daga baki da muhsan, fayyur jam irin wannan za a jefe. Wa rajulun yaqtulu musliman muta'ammidan, da mutum da zai kashe musulmi bisa ganganci, yana cikin sanin kisa yake yi, fa yuqtal shi ma sai a kashe shi. Wa rajulun yakhruju min al-islam fa yuharibu Allah wa rasulahu fa yuqtal. Haka da mutumin da ya fice daga cikin addinin musulunci, bayan ya fice daga cikin addinin musulunci, fa yuharibu Allah wa rasulahu, sai kuma ya zo ya sai hiraba, wato zai yaki Allah, zai yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine bayan ya riƙa kuma da ƙoƙarin da su yarda. To kaga a nan wurin ya haɗa laifuka guda biyu. Laifi na farko fita daga cikin addinin musulunci kansa, wanda shi kansa na sa a yi kisa. Laifi na biyu shine ƙoƙarin wani ya fita ko ɗaukar makami da yaƙar musulman. Kaga wannan laifi na biyu kenan, ɗoriya akan cewa ya yarda. Da haka fa kullu zati ko sai aka don haka hukumar da za a yi masa zan ta na wanda ya yarda kaɗai, dan wanda ya yarda kaɗai da za a yi masa kisa kawai za a ga kai. Amma wanda bayan ya yarda kuma ya ɗauki makami zai yaƙi musulmi, ko yana ƙoƙarin fitar da wasu musulmi daga cikin addinin musulunci bayan shi ya riga ya bangare, to wannan hukunci da shi ne fa yi kusan zaɓi aka je shugaba, ko a kama shi a kashe, a yi mutlaq, ko a tsire shi da mai har ya mutu, a yi Yunfa min al-ardi, ko kuma a kore shi daga ƙasa saboda fasadin, a kore shi daga ƙasa. To a nan wurin bambanta irin waɗannan nau'uka na hukuma don saboda hana, ba wai don shi karan kansa ba, don kare wa sauran mutane a ƙidarsu. Dai idan musulunci ya zanto aka yi fita daga cikin duk lokacin da aka ga dama, a faɗa wani duk magana duk lokacin da aka ga dama, ba tare da akwai wasu ƙa'idoji da za su hana yin wannan ba, to sai wani za a riƙe ba. Amma idan akwai horo, to shi zai sai mutum zai tsaya. Kuma wannan horon da ake yawa mutum lokacin da ya fita daga musulunci domin a tsare na cikin gata ake yi, ba su da fahimta ce ba. Domin an ƙyale su sun fito suka zo suka mutu, ranar tashin kiyama za su zo suna masu dawama cikin tara da Allah ba. Har gata ne ake yi. Karshe dai za a ga dokar ko da ɗan adam a mahangarsa ta kusa yana ganin cewa akwai turfasawa, akwai matsantawa, akwai kawai haƙƙin ɗan adam kamar da kafirai suke faɗa, to ƙarshe ne za ka samu gata aka wa ɗan adam. A zahiri ne a iya cikin ganin ɗan adam tun da ba ya iya hango nesa yake gana akwai turfasawa. Ina ba za mu amma ta shi gaskiya wato gata aka wa ɗan adam. Shi yasa wannan aya cikin sura Al-Imran da Allah ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Fa yakunu fiyyun al'umma da aka taɓa fitarwa a cikin duniyar nan kuna da dalilin cewa kuna hanyar da nuna kan kuna da Allah. Abdullahi da Abin Abu Hurairah ya fassara da hadisi da cikin Bukhari wanda manzo Allah ke cewa wato ku ne mafi fitan mutane ga mutane yan uwanku, ma'ana ku musulmai idan an kwatanta ku da sauran jama'ar duniya ku ne kuka fi alkhairi. Sai yake cewa za ku je ku kamo su da sarka a wurin yaƙi kenan, ku riba su ku zo da su gida, ku ki kashe su, kuna kai musu mu'amala mai kyau har su musulunta, ma'ana kamar kuna kama su da sarka sai kun ja su aljanna ƙarfi da rai, sai kuma suna mulki. Wannan shi ce khairiyya din wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu al-Hakim kamar da muka karanta. Hadisi ne sahihi ko shakka babu. Ma'ana a cikin sa da akwai karin bayani kan cewa a tarihin da jini hukunta akan ga abin da zai ga kuma abin da. To wannan hukunci kusan malamai duk sun yi ijma'i akan cewa lallai dukkan wanda ya zina za a kashe inda ya taɓa yin aure. Haka kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa wanda ya kashe wani za a kashe. To jumla sun yi wannan ijma'i.
Kuma akwai wani yanke guda ɗaya waɗanda suka ce ba wani duk abin da ya kisa, kawai ya kisa mutum da bindiga ne, ya kisa shi da masu, ya kisa shi da menene, matuƙar abu ne da dama ana iya yin kisa da shi, ya ɗauka ya kisa wani ne, ba wani za mu kashe da shi, za mu kashe. Amma mazhabin Abu Hanifa shi da ka'idar su ba ta yin kisa illa idza kana al-qatl bi muhaddath, ta in abin da kai amfani da shi wajen kisa din ya zanto abu ne mai kaifi, kamar wuka, kamar takobi. Ina ba ta fahimta. Duk abin da yake mai kaifi ne amfani da shi ake wajen yankawa, wuka, takobi, haka zarto, to shi ne ba za a kashe ka. Amma idan ka talta insanan bi musaqqal, kamar ka kashe mutum da wani abu mai nauyi, yana zaune a kamar jini na katin dutse zai danne, kace kuma za ka kashe ka ba. Wannan ba kisa ba ne ba. Irin wanda ake yin harbi ko kisa ko ake yin harbi kisa in zai da wani abu mai nauyi. To wannan maza abin da za na faɗe shi dan kar wani wata rana ya ɗauko shi musamman ya zana batun shari'a ta san wadansu ko ya suka same su ƙofa su fice sai su wata fassara. A gaskiya zance ne mai rauni, dan su sun dogara ne akan wani hadisi da yake cewa la tasla illa bi sayf, wato ba a yin kisa sai in wanda ya kisa ya kasa mutum da abu mai kaifi. Hadisin kuma da uji ne ba da asali daga manzon Allah. Ina fata mun fahimta. Zance wanda yake ingantacce shine idan ka kisa mutum bisa ganganci da kowane irin nau'i na abin da ake iya yin kisa da shi, hukunci ka shine za a kashe ka. Ba da haka ba wai da zarar mutum ya kisa za a kashe shi ba. Akwai wanda ake kira waliyu dam, wato mai bin jini, ɗan uwan wanda ka kashe, kamar ɗan wanda ka kashe, ko wansa ko kaninsa. Ina fata mun fahimta. Waɗanda su ne auliya uddami, su ne suke da dama su kai da kotu kuma su nemi alƙali ne kisa. Idan wannan ɗan uwan wanda aka kashe suka kai da kotu suka ce ga ka kashe ɗan uwan da alƙali ya yi bahasi ya bincika ya tabbatar ka yi kisa, sai tambaye su me kuke so su yi masa. Idan suka ce a kashe su muke so, suka na da alƙali ya ce. Idan suka ce ba kisa muke so da ya biya diyyar ɗan uwan da ya kashe mana, sai alƙali ya ɗora masa diyya. Ina ba da kun fahimta. Banda wani muddai ba wanda zai je nemi jini kai tsaye. Kuma muna da nan unguwa ɗaya, kai ka zo daga can, yana zo daga can, kai da wancan garin da can gari a ba unguwa sai ka haɗa ni, ko da babu dangantaka ta jini, sai aka kashe wani ɗan unguwa ne. Shin muna da dama mu kwamitin unguwa mu je mu nemi jinin a kotu? Ba mu da wannan damar da ke dole a masa kifafi za mu da. Ko muna sallah a masallaci ɗaya, muna karatu tare, sai aka kashe wani ɗaya daga cikin mu. Shin muna da dama da sunan kwamitin masallaci sai mu je mu nemi abin nan a kotu da ƙarfi da yaji? Ba mu da wannan dama. Ba mu da wannan dama. Dole akwai ɗan da ya ubbani. Wa man kutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ya kana Qur'ani wannan. Cikin wannan akwai tsari ɗaya da cikin addinin musulunci, akwai wani ba kawai daura ake yi kowa ya a yaga ko ya abin da ya dama ba. Akwai tsari tabbatacce don saboda kare mutuncin mutane da jini, kar wani ya bi wata hanyar da zai cutar da wani da wata hanyar da zai ko almubana. Ina ba ta fahimta. Sannan idan suka ce a'a mu za mu ƙoƙari a shi kenan, idan ko suka rabu, waɗansu suka ce mu san biya kan shi, waɗansu suka ce a'a mu biya za a ba mu, to sa alƙali ya yi sai ba su biya. Ko da su 10 ne tara suka ce mu kan shi za a yi tun da ya kace mana uba, sai ya ce a'a biya za a bayar, ni da bai za a kashe shi da biya nake so. To alƙali zai ji maganar wannan mutum ɗaya ya ƙyale tara, saboda manufar musulunci shi ne a rayu ɗin ba a yi ta mutuwa ba. Ba musulunci wai kasta ba wai kishiyoyi take ta jinin mutane da cewa ai ta kashe ba, ba haka ba ne ba. Sai kaga an kisa to kisa mai amfani. Kamar a wajen jihadi ake kisa to akwai amfani. A wajen kisasi ake kisa, wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Amma in akwai hanyoyi Da za a bi ba sai an yi kisa ba, to wannan suna nan a tsare cikin addinin musulunci, kuma su suka fi yawa sama da hanyoyin yin kisa. Shi kisa ana ɗaukar shi a matsayin wasu Laraba ke cewa akhiru dawa'i, akhiru dawa alkayyu. Suka ce magani na ƙarshe shi ne tafiya, ma'ana yana jarraba kowanne ya ci zai ne, ba kowane mai kewa ko kuma kowane malum ne kuma za ka je ka a yi tafiya ba, ya ba ka labarin da mata da kullum abu gani. Amma idan abu ya fito, an yi magani sai an yi wannan, an yi wannan, ya ci ya yi to sai yi ya zanto sai da ƙarfi to haka suka yi to kai da musulmi ko kafirai ba ko sai aka je a cikin su ba, aka ce a yaɗa musu musulmi. In sun yi cikin da kafi yawa ne ba, in sun ci zan wani kafirci ya za su dawo su biya idan su musulmi sun yi da wannan shi kenan. In sun yi su sai a rage in ka cikin ya ta cikin su ne ne sai a daina. In kana cikin ya ta suka ce kai ne sai biya kuma sai a daina, ba za su san ƙara su ba. Ina fata an fahimta. Sai in an gano cewa kafiran wato akwai karna, akwai warware alƙawarin da su ta iya alƙawarin su ta da sarki su ta da irin yadda Yahudawa suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? To irin waɗannan wanda suke da wannan da kuma sun kira mu'amalar su cikin mu'amala ta su yau da rana za a san yadda za a magance, kamar da aka yi Bani Qurayza, aka yi Bani Nadir, aka yi Bani Qainuqa, aka yi tarihi ne. Wa alaikum salam.
Malam, tambayar da nake bayan da kuma mutum ya wannan bayan da kuma cikin mazhabin Malikiya da suka zaɓa wajen ganin cewa shi ne sai abu mai kaifi sun sa da bindiga ko kuma a kawo bindiga.
A shi ne bindiga ta da kai a wurin su idan mutum ya kisa da bindiga kenan ba za ka ci ba, tunda ba mai kai ne. Amma na faɗa maka wannan magana ce mai rauni mara ba ta da makama ko tuke ko asali. Kawai sai dai mu santa dan mu nisance ta. Yawa.
Kuma game da wanda wani dan shi idan ya zama bayan kuma misali mutum da ya yi mutum ne shin kuma sannan zai yi wani wanda ke da masa ne za a yi samun mutum da mutum ne a kuma tsaya masa
Wato kun ga an yi ku fahimta da muka ce wani ne ba ne shi kaɗai ke so neman a yawan mutum kisa. Ba na nufin cewa shi kaɗai ne ke daman gabatar da mai laifi da hukuma. Idan mutum ya yi kisa a unguwar mu ko a matsayin mu ko kaza kaza ɗin mu, ko da ba mu da damar mu nemi jinin ɗan uwan mu da aka kashe, ɗan uwan mu da aka kashe, amma muna da dama wanda ya laifin mu kama shi da ƙarfin tsiya mu kai fito. Mu zama da zuwa kan yayi laifi ko kuma misali kawo shi da alƙali. Shi da alƙali shi da laifi ya tabbata. Ka'ida dole ne ya ɗauki doka a kai dokar da ta wata hana irin wannan laifin, ko abin da nasi kai nuna ko abin da istin ba ya nuna. Ya shigar da shi babin da shigar da shi, ne shiga cikin babin na shigar da shi, ne shiga cikin babin na ta'azir, tun da yana da faɗi ya sa shi a babu ta'azir ya san me zai yi saboda hana mai tuwar irin wannan laifin. Kun gane ko? Amma neman cewa sai an ga musulmi sai ya yi masa kisafi shine abin da ba wanda yake da ikon wannan cewa wali ba ne, shine abin da muke so kawai ka fahimta? Alaikum assalam. وعن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. متفق عليه. عبد الله بن مسعود يقول من الله صلى الله عليه وآله وسلم يأتي: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Farkon abin da za a yi hukunci tsakanin mutane ranar tashin kiyama a cikin jinane ne. Addima jam'i na addamu, jini ɗaya, addima jina ne. Wato farkon abin da za a fara hukunci a cikin ranar tashin kiyama za a yi hukunci ne game da jini. Wannan hadisi ne Bukhari da Muslim suka rawaito. Malam yayi lamba a kasa ya ce akhraj an-Nasa'i an Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. Imam an-Nasa'i ya rawaito wani hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce awwal ma yuhasabu alaihi al-'abdu salatu. Farkon abin da za a yi wa mutum hisabi akan ranar tashin kiyama sallarsa. Wa awwalu ma yuqda bayna an-nas fi dima, farkon abin da za a yi hukunci tsakanin mutane jini. Malam ya ce wa yatabayyanu bi hadha wajhu al-jam'i bayna hadith Abi Hurairah inda ashabi sunan. Da wannan ne za mu fahimci yadda za ka yi ka haka Hadisan nan guda biyu, na farko hadisin Abu Hurairah da ke wurin ashabu sunan, shine Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah, wanda yake cewa awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a fara yi wa abdu bawa hisabi a kan da kiyama as-salah. Wa bain hadisi bab, da kuma wannan hadisi wanda yake cewa farkon abin da za a fara hukunci tsakanin mutane shine ad-dima. Wa annahu, abin da yake nufi shi ma ya ta'allaqu bi huquqil khaliq subhanahu wa ta'ala. Shi wancan hadisi na cewa farkon abin da aka fara wa mutum hukunci a kai sallah yana magana akan farkon abin da za a fara hukunci da mutum na al'amuran da suka shafi haƙƙin Allah a kansa, to sallah za a fara bincikawa. An gane ko? Wa hadithul bab, amma wannan hadisi na wannan babu da muke cikin sa yanzu, a wurin wani ba bainan nas yawm al-qiyamah fi dima فيما يتعلق بالمخلوقين, wannan dangane da haƙƙoƙi da suke tsakanin da mutane. Kaga hadisan ba su cin karo da juna. Wato wannan yana magana ne akan ababen da suka tafi tsakanin da Allah, to wannan sallah ake fara bincikawa. Wannan yana magana akan ababen da suke tsakanin da mutane, wannan ne yake fara bincikawa tsakanin dole dukiya. Me za a duba? Ba wannan hanya ta farko kenan da ake hada hadisan. Akwai hanya ta biyu da kuma malamai ke hada hadisan. Suka ce shi hadisin aya ko bambanci ba kwata kwata ba su karo da juna ba. Wancan yana magana akan al-muhasaba, awwal ma yuhasabu alayhi al-abd. Wannan yana magana akan al-qada wal hukm, awwal ma yuqda alayhi al-awwal ma yuqda alayhi al-qiyamah fi jima. Kaga akwai mai tsakanin al-muhasaba da kuma al-qada. Domin al-muhasaba shi ne bin diddigi da lissafi ayyukanka. Al-qada kuma shi ne zartar da hukunci. Shi ko da yake fara bin diddigi, muhasaba ake fara yi, sannan daga za a zo a yi hukunci. Kaga hadisan kowanne daban daban ce suka yi da juna ba. Yani awwaliyatu kulli hadithin bihasabi. Muttafaqun alayhi. Wa an Samurata رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل عبده قتلناه، ومن جدع عبده جدعناه. رواه أحمد والأربعة وحسنه الترمذي، وهو من رواية الحسن البصري عن سمرة، وقد اختلف في سماعه منه. وفي رواية أبي داود والنسائي بزيادة: ومن خطأ عبده خطيناه. وصحح الحاكم هذه الزيادة. Wannan hadisi an karɓo daga Samura ibn Jundub, Allah ya kare da gare yake, manzo Allah ya ce: man qatala abdahu qatalnahu, wanda shi ya kashe bawansa to za mu kashe. Wa man jada'a abdahu jada'nahu, wanda ya raba bawansa da wata gaba a fuska, shi ma za mu raba shi da wannan gaba ta fuska. Domin aljada'u a larabci shi ne ko da yanke hanci, ko yanke kunne, ko yanke leɓe. Raba mutum da wani sashi a kewayen fuska shi ne Laraba ke cewa aljada'u. Shi ne wanda yake da yankakken hanci zai ce masa al'ajdar, haka wanda yake da yankakken kunne suna iya ce masa al'ajdar. To shi ne ke man jada'a abdahu jada'nahu, dukkan wanda ya raba bawansa da wata gaba a kewayen fuskarsa, shi ma sai ya raba shi da wannan gaba. An gane ku? Rawahu Ahmad wal arba'a wa hasanahu at-Tirmidhi. Tirmidhi yake hadisi ne hasan, wa huwa min riwayat al-Hasan al-Basri an Samura. Wannan yana cikin riwayar Imam al-Hasan al-Basri cikin tabi'ai, ya rawaito daga Samura cewa Samura ya ce manzon Allah ya ce. Malai ce wa qad ikhtalafa fi sama'ihi minhu. Malamai ko sun yi labari kan cewa shin Hasan al-Basri ya taɓa riwaya daga wajen Samura ko bai taɓa yi ba. Wadan suka ce ya taɓa wani hadisi, wadan suka ce kwata kwata bai taɓa jin wani abu a wurin sa. To tunda ko bai taɓa jin wani abu a wurin sa ba, akwai cika da cikin hadisi ba muttafiq ba ne sanadi, sanadi ne munqati. Tunda ko munqati ne ko ya zama hadisi da jiki. Ya guri bari mu kammala, ya guri bari mu je ƙarshen babu ko ƙarshen hadisi. Kun bayyana ko? Wa fi riwayati Abi Dawud wa An-Nasa'i bi ziyada, a cikin riwayar Abu Dawud da Nasa'i akwai ƙarin cewa wa man khata abdahu khataina, haka duk wanda ya dandake bawan juna za mu dandake. Dandaka ai kun san da ake dandaka, ai ne da kuma kana cikin mutane da dan bawa ana so ya zama mai shiga cikin mata sai a dandake shi ya zama bawa, sai da ba ya da amfani da shi. Ta zama rukun ne da yake shiga cikin mata yana so da aiki da hidima ba da ana jin tsoron kada ya abin da ba daidai ba. To kaga wannan ai ne na azabtarwa, saboda haka duk wanda yawa bawan sa wannan shi ma za mu masa haka hadisi yake. Malam ce wa sahaha al-hakim hadhihi ziyada, Hakim an-Naisaburi ya inganta wannan ziyada.
Malai ya sa lamba ko da hadisin da gaskiya hadisi ne bai kafin mu dogon bayani. Wannan hadisi ne bai inda ya inganta me yake nunawa? Idan ubangida ya kashe bawansa za a yi masa ne za amma kuma bai inganta ba, idan mutum yana da bawa sai ya kashe bawansa ba za a kashe shi, sai dai a masa ta'aziri. Ba ta ake dan ba za a kashe shi ba shike nan ba da laifi. A'a, ko abin da za a yi masa dokar shari'a za a masa horo. Ina ba da kun fahimta. Amma malai ya sanan ba ta yake kala Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya faɗa yake rawal Auza'i an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna rajulan qatala 'abdahu muta'ammidan. Wato Auza'i ya rawaito hadisi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, ya ce wani mutum ya kashe bawansa bisa ganganci, fa jaladahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ya san sai manzon Allah ya sa aka yi bulala 100 wa nafahu sanatan, kuma ya kulle shi tsawon shekara ɗaya, wa amarahu an yu'ti raqaba, ya kuma umarce shi yantar da bawa. Fa in kana hadith al-Hasan an Samurata mahfuzan wa qad sami'ahu al-Hasan minhu kana qatluhu ta'ziran ila al-imam bihasabi ma yarahu min al-maslaha. Ibn al-Qayyim bayan ya kawo wannan riwaya yana faɗa da wancan hadisi da muka karanto na Samura, sai ce to wancan hadisi na Samura in har da gaske ne ya tabbata Hasan al-Basri ya ji daga wurin Samura kai tsaye, ya ji daga wajensa, yake to sai ya zanto hukuncin da hadisin ke nunawa wato ainihin an bayar da dama ne da shugaba yana da dama ya kashe wanda ya kashe bawansa, amma ba haji ba ne, ta'aziri. Idan mutane suka yanka ai kaga kashe bawansa babu komai, to duk wanda bawansa ya mutu da sai ya kashe, to wanda bawansa ya mutu da ya kashe, to sai alƙali ya kamata a kai shi gaba, to sai ɗauki hadisi sama man ka kala da hukumar da wani kaga ba a kai ƙofar ba wanda ya kare. Sai Ibn Qayyim ya ce abin da hadisin ke nunawa in ya inganta kenan ala farqi sihhatihi. Wa qala Majd ibn Taymiyyah, akwai kakan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kakan sa bakin Shaykhul Islam din ba shine ya ce wa aktharu ahli al-ilm ala annahu la yuqtalu sayyid jabbi. Abinda mafiya yawan malamai suka tafi akai shine cewa ba a cikin uban gida in ya kashe bawansa. Wa ta'awwal al-khabara ala annahu arada man kana abduhu. Abinda suke nufi suka tawilin wancan hadisi ya ce man kana abduhu, an gane ku li Allah ya tawahama taqaddum al-mulk mani'an. Wa suka ce wai da aka ce man qatala abduhu, yani man qatala man kana abduhu, wanda ya kashe wanda da ya taɓa zama bawansa ya zo ne shi samu sai kamar yana da bawa sai ya kantar da shi, sai wani abu ya tafi rikici da bawan nan sai ya kashe shi, yanzu ya kashe bawan nan ya kashe ya kashe inda suke tawi da hadisi ke. Wa alaikum salam. Amma a gaskiya kamar da na faɗa, wannan hadisi na Samura ibn Jundub hadisi ne da da haka ba za a iya kafa hujja da shi ba dan kashe mutum in ya kashe bawansa, sai dai wato ainihin alƙali za a bai bawa ya masa ta'aziri. Alƙali zai masa ta'aziri da irin hanyoyin ta'aziri ne da kuma dacewa za su yi wannan ƙofa. Na'am. Kuma ya riga da wani da na bakin Islam.
Kamar jiya da ke da wani ne ke na kuma ne ko kuma ta ko mutane ana tsakani ta kai.
In kana nan gobe sai za mu je babu diya, babin da yake magana kan nau'ikan diya da mai da mai ake yin diya insha Allah ta'ala. Na'am.
Wannan hadisi na baya da yake cewa wani aure aure a wannan hukuncin ko kuma da wani aka ɗauka a ɗaure ubansa a kan
Eh. Yayi. Eh.
ko a ɗaure su da ko sun ne mai.
Ayyun babul ardi wadansu malamai sun fassara annabi shi ne sauyi, wadansu sun yi koran su da ƙasar, koran su da ƙasar gaba ɗaya ko yake sun yi wa duniya ya tafi eh haka ne insha Allah suka nuna. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يقاد الوالد بالولد. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه وصححه ابن الجارود والبيهقي وقال الترمذي إنه مضطرب. وانا حديثي an kama daga Umar bin Khattab, Allah ya kare da gare shi, ya ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yuqadu al-walid bil walad, ba a kashe mahaifi in ya kashe ɗansa. La yuqadu daga alkawar ne, da ake alkawar alkitabu kenan. Ba a yi wa mahaifi kisasi yayin da ya kashe ɗansa, ko da bai shi mahaifi in ya kashe ɗansa, to shi mahaifin da za a kashe shi ba. Amma cewa ba za a kashe shi ba, ba shi ke nuna ba da laifi, yana da laifi a kai. Allah ya duka da wannan hadisi jumhurin malamai suka tafi. Saɓanin wani malamai suka ganin ana iya kashe shi, amma dai jumhurin malamai sun ce ba za a kashe shi. Wani malik yake in ya kashe shi kisan da babu rashin tausayi a ciki, bai nuna azartarwa wato ba ka yi wa za a kashe ba. Yace amma idan ya kwantar da shi ya kawo kayan kashe shi ta gani hadisi mai Allah da zan ba ko ta hanyar sai ya kace ba za ka kashe shi, sai za a maka abin da alƙali ya fi dacewa da malaka hadisin Imam Ahmad da rawaito da Tirmidhi, kuma Ibn Jarud ya inganta cikin littafin Sunan al-Muntaqa, haka Imam al-Baihaqi wa qala Tirmidhi ya ce hadisin muttarib. Idan ta hadisin muttarib, hadisin da ya ta hanyoyi biyu ko uku, biyu ko sama da biyu, kowace hanya daidai take da ƴar uwarta, ba wani tafiya ta ƙarfi. Wannan hanyar zai ta faɗi wani lafazi, wancan ta faɗi kishiyarsa, wancan ta faɗi kaza, wannan ta faɗi kishiyarsa. To tun da ƙarfin su ɗaya su duka, to sai mu ɗauka cewa hadisi bai da inda kawai hanyar ta faɗi ƙarfi, sai ba da hukunci da ne da hanyar da take da ƙarfi, mu ɗauki lafazin ta, ko da ya saba ma wancan sai mu jefa da wancan, mu ɗauka an ce da ne. To da ka'ida idan hadisi ya zama mutarif, hadisi ne da ibi ba ta aiki da shi kuma malaman hadisi. To amma wannan da'awa ce Imam Tirmidhi yayi, malamai da su sallama masa ba. An gane ko? Imam Al-Bayhaqi ya inganta hadisi, mutu hadisi ne ingantacce, kuma ga Ibn Al-Jarud ya inganta shi. An gane ko? Dan hadisi yana da shawahid waɗanda suka inganta, yana da shawahid da dama da suka inganta shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai hadisi ne. An gane ko? Akwai wani mutum abin da ya faru shine mutumin yana da baiwa ta haihu, bayan ta haihu ta yi girma ya zama saurayi cikakke, har kawai sai zuba bai ta ta masa tsawa mun da mun da yana da wasu da ita ayyuka. Sai wanda ya dafa masa tsawa ce ta ji gaba, sai ɗan yake da lafiya ya kace da wahalar da kana ta wahalar da mahaifiya ta babu ba ta ce ba ta ba ta bai san mana irin tauraron zuciyar nan mai zafi, sai ya zaro ta kuma kawai sai kariya a masa ya yanke masa jijiya wanda suka mai abin da garar da ke jinin da ya ta zuba har ne. Kina kuma kasa kawai da wannan hadisi yake ba dan na ji manzon Allah ce la yaqatul walad bi waladihi ba, alwalid bi waladihi ba, ita wala da kuna kace ba. Yace amma je ka kawo raƙumi 120 ko 30, ya kawo raƙumi 120 ko 30, Umar ya zaɓi guda 100 da ya bai wa sauran magadan wannan yaron banda uban a matsayin jiya. A wala ta jiya. Ina ba da mutum malam ka fara jin jiya ko raƙumi 100 ga raƙumi 100 da ai ba kalma yake ne. وعن أبي جحيفة قال: قلت لعلي: هل عندكم شيء من الوحي غير القرآن؟ قال: لا، والذي خلق الحبة وبرأ النسمة. النسمة في الإليه دلالة إلا سهما يؤتيه الله تعالى رجلا في القرآن وما في هذه الصحيفة. قلت: وما في هذه الصحيفة؟ قال: العقل وفكاك الأسير وأن لا يقتل مسلم بكافر. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Juhaifa, ɗaya daga cikin tabi'ai. Yace: qultu li Ali, na ce da Ali bin Abi Talib: hal indakum shay'un min al-wahyi ghayr al-Qur'an? To kuna da wani abu na wahayi kuma Ahlul Baiti ban da Qur'ani?
Akwai wani abu da wahayi na musamman da manzon Allah ya keɓance ku da shi dan a wurin jawo. Hal khassakum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi shay'in min al-wahyi dun al-Qur'an? Shin manzon Allah ya keɓance ku da wani abu wanda ku kaɗai ayi da ku sani dan da sauran musulmi? Qala la, Ali ya ce a'a, mu da sauran musulmi duk abin da manzon Allah ya kawo duniya shi ta Allah. Sai ce wallazi khalaqal habba, na rantse da wanda ya tsaga ƙwaya, shi ne Allah kenan, da shi zai tsaga ta sai tsoro ya fito. Ko da haka ba ne ba, da wannan ciyawa ce don yin bishiya ce tsagewa take cikin kasa ta kuma kasa ta yake tsiro. Wa bara annasama, kuma ya halitta halitta. Da an ce annasama shi ne dukkan wani abu a jikin rai, ba ka ne tsuntsu ne, kifi ne a ruwa. Yusihi Allah ta'ala rajulan fil Qur'an wa ma fi hadhihi as-sahifa. Ita ko ba abin da ke cikin wannan takardar. To me yake nufi da abin da ke cikin wannan takardar? A fahimta da takarda wadda ake iya rubutu. Me yana abin da ke ciki? Bari ku ji in sauran musulmi sun sani ko in su sani ba. Na farko al'aqlu diya. Sauran musulmi sun sani ko sauran musulmi suka sani. Fikakul asir, falalar yantar da bawa ko fansoci, wa Allah ya kuta muslimun bi kafir, da kuma cewa musulmi ba a kashe shi ya kashe kafir. Kuna ba ta fahimta. Yana daga cikin hikimar zance a wurin Larabawa, wato idan an so gamsar da abokin zance sai a kore sannan sai a yi isbati, ko a kore sannan sai a yi istisna'i. Al-istisna'u ba'da an-nafi kenan. Nau'i ne daga cikin nau'ikan zance na balaga a Larabci. Kun gane ko? To wannan lokacin, wani lokacin ana korewa a ga istisna'i don saboda lalle akwai ma'anar korewa ɗin nan. Wani lokacin ko ba ma'anar korewa sai dai ta hikimar zance kaɗai. Dan da yake sai fahimta da Allah ke baiwa mutum, to wannan abin lalle shine mutane ke samun bambanci. Amma sai cewa ma biya ji sai fa in ma kuna gana ko na sai da abin da ke cikin wannan takardar ku lokacin da mu da ko mun sabon ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana abin da ke cikin takardar nan kuwa sauran musulmai sun yi tarayya da juna wajen sani Ahlul Bait da kuma gairar Ahlul Bait. To kaga al'aqalu diya. Me yasa suka sanya wa diya suna al'aqalu? Saboda a da idan an zo diya din, inda dama ana kawo da kuɗin ne kashi kashi, a kawo 20 da kaza, 20 da kaza, ko 30 ko kaza kaza kaza, ana ta kawo ana ɗaurewa a ƙofar iyalin wanda aka. To wannan aklul bayyin, wato ɗaurewa da kuɗi, shi ne al'aqalu a larabci. Amma tun da raƙuman an kawo su ne dan diya, sai zan zo da an ce al'aqalu kawai ana nufin diya, amma asalin al'aqalu sun ɗaure da ko tun da raƙumi tara shi a ƙofar gidan wanda aka zo za a kawo wa dan ya karɓi diya. Fikakul asir, akan ce fikakul asir, akan ce fakatul asir, wato faɗin ko kai mata fataha ko kai mata kasra, duk ɗaya ne. Abin da yake nufi fanso ɗan uwanka, fanso ɗan uwanka musulmi da yake ƙarƙashin bauta, sawa'un fursunan yaki ne, musamman dai al'asir an fa amfani da shi da fursunan yaki. Sai yi wasu aiki da kafirai sai su kawo fursunan yaki su riƙe. Wajibi ne kan hukumar musulmi ku tara kuɗi don ku kawo kuɗin uwanku, ku ba da kuɗi don a sake su. An fahimta ko? Kawai wajen yan ta'adda zo su tsinci mutum a gonarsa yana aiki su kama musu tafi da shi. Ya zama musulmi idan suka ce sai an ba su kaza su ba su don su fanso ɗan uwanku. Ko kuma in kaje ana sayarwa a kasuwannin bayi ku sa kuɗi don ku je ku ƴanto shi. Wato dai a cikin addinin musulunci akwai yaƙi da bauta. Abin da nake nufi da yaƙi da bauta, buɗe hanyoyin da za su rufe, da za su sa a samu ƙarancin bayi. Duk da cewa a cikin addinin musulunci kuma akwai cewa a bautar da wani, dai da aka yaƙi aka kama kafirai, in kun kama su da yawa kuna sai daga cikin ababen guda huɗu. Ko dai ku saka su in kun ga cewa shi ne maslaha, ko ku kama su a matsayin bayi in kuka haka shi yake shi ne maslaha, ko ku ce su fanshi kansu da dukiya in kun ga haka shi ne maslaha, ko kuma ku ce kun yantar da su su tafi in kun ga haka shi ne maslaha. Cikin guda huɗu nan duk an bayar da zaɓi. To da kafin a ce a yantar sai da aka kawo waɗansu hanyoyi banda a kafin ka ce a bautar sai da aka kawo waɗansu hanyoyi da ba bauta ɗin. Wato a nan wurin musamman a daidai yanzu da musulunci ke shiga wani ƙalubale a duniya, yana da bukatan wato ainihin waɗanda za su yi ta fito da shi fili, musamman kuma a rubutu.
Musamman a rubutu ko musamman cikin harshe na turanci ko musamman a yanzu a duniyar intanet ɗin za ka yi ta ganin arna suna ta rubuce rubuce na ta ƙara da cikin a cikin intanet, musulmi kuma illa man sha'a rabbu ko galibin mahu. To irin wannan sai su ta kawo shubuhohi, shubuha suke kawo addinin musulunci, addinin bautar da mutane. Suka ce kawai a je a yaƙe shi shikenan ka zama bawa, ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Sai ka kawo masa kafin ya kawo wuri ɗaya da aka ce a bautar, sai kuma za ka kawo masa wurare guda 10 da aka ce a yantar. Ina fata an fahimta. Idan mutum ya yi kisan kai na kuskure, daga cikin abubuwan da zai akwai yantar da bawa. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatin ila ahlihi lan yasaddaqu wa tahriru raqabatin mu'mina wajen kisa wanda yake da kuskure. Haka idan mutum ya kasance ya sadu da matarsa cikin watan Ramadan, cikin nau'uka guda uku da zai yi na kafara akwai yantar da bawa. Haka idan mutum ya yi zihari, cikin nau'uka guda uku da zai yi na kafara akwai yantar da bawa. Haka idan mutum ya yi rantsuwa, kafara ta kama shi sakamakon rantsuwa, cikin abubuwan da zai yi guda uku ɗin nan akwai ne akwai yantar da bawa. Ashe hanyoyin yantar da bawa din yana da yawa cikin addinin musulunci. Sannan ga kwaɗaitarwa, dukkan wanda ya yantar da bawa yayi kaza yayi kaza to yana da kaza. Zaka ji manzo Allah na faɗin haka cikin hadisi. Ashe hanyoyin yantar da mutane a cikin addinin musulunci suna da yawa ƙwarai sama da hanyoyin bautar da su, wanda kuma ashe bautarwar laifar makasurfin da zata a dan awa mutum gata ya aka ce a riƙe shi a matsayin bawa, don saboda yan an fita ana garin tuwo da gobe an yi masa mu'amala sai musulunta. Kun gane wannan? Wato kenan wa an la yuqtala muslimun bi kafir, kada a kashe wato ainihin musulmi dan ya kashe kafiri. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Malai ce wa rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Tirmidhi ya rawaito shi ma ya ce hasanun sahihun. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm. Haka ake aiki da wannan hadisi a wurin sashin waɗansu malamai. Wa qala ba'dhum, wani sashin na malamai suka ce yuqtalu al-muslimu bil mu'ahad. Idan musulmi ya kashe kafirin alkawali, kafiri da aka alkawari da shi cewa ba zai zalunta ba, za a zalunce shi ba, sai wani musulmi ya kashe shi to za a kashe shi. Haka waɗansu suka ce. Amma wal qawl al awwal asah. Hadisi maganan farko ita ce inganci cewa ba yadda za a kashe musulmi ya kashe kafiri. A iya musu ta'adili idan kafirin amana ne, amma ba za a ce a kashe shi ba. Kun gane? Wal qawl al awwal asah. Wal aqlu, abin da ake nufi da al aqlu huwa diya, wato diya ad-diya. لأنهم كانوا يأكلون الإبل دون كن كفر سنة أولى راقبة بفناء ولي المقتول أو فرفاج جدا شي ولي الدم كده، wato ɗan uwan wani an kai ana ake tsara su haka suka. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu haka ne wa akhrajahu Ahmad wa An-Nasa'i من وجه آخر عن علي رضي الله وأبو داود والنسائي من وجه آخر عن علي رضي الله تعالى عنه. Haka shi wannan hadisi da muka karanta Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito ta hanyar daban daga Ali bin Abi Talib wa qala fihi a cikin ya ce al-mu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum wa la yuqtalu mu'minun bi kafir ولا ذو عهد في عهده وصححه الحاكم. An gane ku? Yace al-mu'minuna tatakafa'u dima'uhum, mu'minai tatakafa'u dima'uhum, jinanan su suna daidaita da juna, ba wanda jinin sa ya wani mutum. Da haka idan mutum mai kima, mai daraja, dan sarauta, minista ko ɗan minista, gwamna ko ɗan gwamna, shugaban kasa ko ɗan shugaban kasa, ya je kashe wani wanda ake ganin mai ƙarancin daraja ne, shi ma za a kashe shi. Ba za a ce ai wancan garkai ne, ko wancan lebura ne, ko wancan masunci ne, ko wancan kaza ne, wannan ko minista ne, wannan wane ne. Ta takafa ujma'uhum, jinanan su ne suke da juna wajen mutunci a cikin musulunci. Ba wanda za a ce dangin gidansu su wata fasila ne, wato waɗanda sun fi sauran. An gane ko? Ba yadda za a yi ce a wannan ai kimar ta ba za ta daidai suke da nan, matuƙar musulmai da su duka su kimar ta ɗaya. Ta takafa ujma'uhum kenan.
Wa yas'adu zimmatihim adnahum, na ƙarshen ƙasan su, an gane ko, na iya ɗauko musu zimma, alƙawarin da dole su tsare. Abin da ake nufi, idan ɗaya daga cikin musulmi ya bai wa wani kafiri da ke wata ƙasa amana cewa zai zo nan ƙasar ƙarƙashin kulawarsa, shine ya bai don wata hulɗa ta kasuwanci, ko da muna yaki da mutanen wancan ƙasar, tun da dai ɗan uwan musulmi ya gaito wannan kafirin, to wajibi ne mu tsare masa jini. Ina fata kun fahimta. Adnahum, ko da shi wannan musulmin na ƙarshen ƙasa ne a cikin musulmi, ba mai kuɗi ba ne, ba mai sarauta ba ne, ba shahararre ba ne, ba ɗan gidan wani da wani ba ne, an san gidan musulmi ne kamar kowace da ko musulmi. Sai ce kai na ba wani kafin da ke gari kaza zai garanti zai zo kasan mu zai kwana 7. Abin da zai kawai sai faɗa shugaban kasa ko ya faɗa wa annabi, ya faɗa ta hanyar da za ta isar masa shi da kansa ko ta hanyar da za ta isar masa. Shi ke dole a ba da jela wanda zai zo daga gari kaza zai kwana kaza ƙarƙashin kulawar wani wani ne yake ya zo. Da haka duk wanda wani ko ya tsare masa jini ya zama wajibi mu tsare masa jini. Ka'idar musulunci ke. Saboda Allah irin wannan tsari, irin wannan tsari shine sai ai wa in qalla wahidun min al-muslimin idza ajara muhariban aw jama'atan wa amanahum wajaba 'ala al-muslimin jami'an inqadhuhu. Ma'ana adadin musulmi ko da mutum ɗaya ne in ya bayar da garanti ga wani kafiri a wanda ake yaki da shi, au jama'a ko jama'ar kafirai masu yawa, wa amanahum ya ba su aminci ce ku zo ƙasar mu ba za a yi muku komai ba, wajaba 'ala al-muslimin jami'an inqadhuhu, ya zama wajibi ga dukkan musulmai su tsarewa wannan mutum jini wanda wancan ɗan uwansa musulmi ya ce a kira ya ga yake ko ya ba shi garanti din ya zo ƙasar. Wa hum yadun ala man siwahum, kuma su musulmi hannu ɗaya ne akan duk wanda ba su ba. Ma'ana suna ce muta'awunu da bima baina muta'abidun, wato masu haɗin kai ne a tsakanin su idan an taɓa wani nasu, idan wani bare ya taɓa su, su zai da rikici. Bayan da za a yi wani mutum musulmi ya haɗa kai da waɗansu wanda ba musulmi ba dan a cutar da musulmi ba zai yi ba, in dai musulmi ne na gari ba zai yi ba. Su musulmi gaba ɗaya yadda alamar kuwa. Kaga a daidai wannan lokaci ne duniya take da buƙatar wannan hadisi. Wallahi musulmi sun ce yadda alamar kuwa. Ka duba duk bala'in da Amerika take yin su da za ta je za ta mata cewa a Afghanistan hari ba, sai take samu cikakken goyon baya ko musamman na ƙasashen musulmi. Ana fara cewa ai Usama bin Laden ne wani laifi, za a je ko Afghanistan ta mika shi ko kuma a kai musu hari. India take da Amerika, zo kasa ta ki zo ki ajiye sojojin ki ko na sama ko na kasa ko na ruwa, duk abin da kuke son ba ku dan ku je ku kaiwa Afghanistan hari a karkace su a kama bin Laden. Amerika ta ce a ba za ta karɓa ba, ko take ta karɓa daga hannun Pakistan. Saboda me? In ta karɓi taimakon India ko ta yi amfani da yankin ƙasar India wajen kai farmaki ga Afghanistan, ta fito fili kan cewa yaƙi na musulmai da kafirai. Duk yadda aka so a lulluɓe abin ba zai lulluɓu ba. Amma idan aka yi amfani da wata ƙasa ta musulunci a yaƙi musulmai, to kaga za su suna da damar da za su gamsar da duniya cewa ba yaƙin kafirci da musulunci ba ne ba, a'a kawai ana yaƙi ne a biyan ta'addanci kamar yadda suke faɗa. Wannan wato munafunci kenan na Amerika da yahudanci irin nasu da kifi irin nasu. To su kuma Pakistan da yake a waɗanda suke kan gwamnati kan sama ba masu addini ne su ba aka yi da su wannan kawai wai an tare musu sanction ɗinsu, a za a ba su taimakon kuɗi, a za a musu menene kansu, kuma a nukilin su ba za a kai musu hari ba, su ne fa kawai su yadda su ba da filin su ba a yaƙi yan Taliban. Ga shi nan ya Allah ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum. Me bambanci tsakanin jinin bin Laden da jinin wannan Parvez Musharraf na Pakistan? Kowanne musulmi ne ko kowanne jinin suna da tsada, har kawai yadda kamata ya kowanne shugaba yadda yake ganin jinin suna da tsada ba zai bayar ba, kare da musulmi ne ko wani musulmi. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum. Bashin da bin Laden yake ya kamata mu ɗauka cewa namu ne duka, za mu biya mu duka, ko ba ka ba dan kuma mu duka. Wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwa. Hannu ne ɗaya su musulmi akan duk wanda ba su ba. Duk suna nan suna kuma kirki suna ganin nan kuma za ta kai musu, amma wa yamkuruna wa yamkurullah Allah ta zama kyau.
Ko da arna ya su da sun yi nasiha. Manyan manyan gwamnatin da Rasha sun ce da Amerika wallahi ƙarfe duk shiga ta ganin a Rasha shekarar ta 8 a ciki sai da ta fita duk makaman da ke hannun yan Taliban yanzu na Rasha ne, kuma kwata suke da ƙarfin tsiya, ba su suka bin ba, gaba ɗayan su da Rasha ne. Yau ba sun tura musu jirage guda biyu ba, suka harba irin rokin ɗin nan mai harbo jirgi, jiragen suka gudu. Duk makaman da ke hannunsu ba wani guda ɗaya da suka kera, duk kwata suke da ƙarfin bala'i da ƙarfin soja da hannun yawa. Ha kuma Ingila ta riga ta san su. Dan Afghanistan ba ya mutu mulkin mallaka ba. Baka isa ka shiga ba ne baka kwaci mulki a hannunsu ba, zan yi ba. Yanki ne mai tsaunuka na ƙasa, yana daga cikin wani abu da Allah ya ba su. Akwai yankunan da idan jirgi ya ba su ba communication da sauran ɗan uwa jirgi, ba zai karɓi sako kawai bayar ba. Ko wani abu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ko da za ga mutane suke ce mutanen dama a shekara wani fa sun yana cikin ke jin rubutun duk ɗan shekara 20 ne zuwa Afghanistan, duk ɗan shekara 20 ko 21, wallahi dama ya tashi ne yana jin karan bindiga da kuma ya sun da waye waye da haka ya tashi. To ne za ka yi mutum wallahi ni na san cikin waɗannan mutane akwai wanda yanzu aka ba shi ƙaho da za a busa kiyama da tashi wani zai busa. Ne ke an kashe maka mahaifi, an kashe maka mahaifiya, an rufe gidansu, an kona gonarsu, an daddasa musu bam, an kashe tituna gaba ɗaya ba Afghanistan ba komai. Shekara 20 ana ya karanta mana suka ce su. Sai ko wani zuwa da wasu ayyukan mutane sun nuna uzza ta musulunci wannan. Duk duniya a tare ba wanda yake tare da kuka, duk duniya sun san wannan. In dai a gwamnatance ne ba gwamnatin da ta fito sai suna tare da su. Babu. Amma duk da haka tsaya su taurare, ai kaga Allah ya taimake su. Wallahi na da kyau mu rinka tashi cikin dare muna musu kiyama da Allah ko. Dan waɗannan azzalumai azzalumai ne a kowa san azzalumai ne. Sati ɗaya kawai zuwa yanzu Isra'ila ta kashe sama da mutum 60 a Falastin cikin sati ɗaya ko kwana 10. Ta rurrusa gidaje. Dukiyoyi na itacen zaitun da Falastinawa ke shuka wanda suna da dogaran tattalin arzikin su ka tafi da ake so turewa su su tuge shi. Duk wannan ba terrorism ba ne ba wannan Amerika. Duk wannan ta'addancin kuma Amerika ce ta dole mata. Amma ne sai ɗaukar da balamai su gabanin mutum ya ga za a yaki ta'addanci, za a yaki ta'addanci, za a dafa da shi lokaci ne yayi. Ibn Khaldun a cikin littafin da muqaddimatul tarikh yake suranta hadara wato civilization, cewa civilization a ko ina ne a kowane zamani kamar kowane irin ka'in hai, kamar kowane irin halitta ne. Ina ga zan fahimta halitta ta ɗan adam ko ta dabba ko ta tsuntsu tana fetowa cikin waɗansu zango na rayuwa, zango na yarinta, zango na rarrafe, zango na fara tashi, zango na tatata, zango na balaga, zango na girma, zango na kamala da bunƙasa da cika, sannan kuma sai zango na ne sai tsufa, sai rauni, sai rushewa, sai karewa, sai mutuwa, sai kuma mutum a kai shi makabartar tarihi an manta da shi ya zama kabar kana. Yadda kowane halitta yake haka, haka kowane civilization yake a duniya. Amerika ko ta ko ta so ta kai kuma da alamomin kare wanda suka fara zuwa ba yadda ta iya. Kaga kafin a zo wannan lokacin wallahi wannan abin alheri ne ga tauhidi, alheri ne ga musulunci, ko da waɗansu an gota matsayin sharri. Saboda me? Wata ɗaya kawai da ya wuce baya kai ana gobe za a yi abin wani dai yake da daddare sunan da muke yanzu haka a Congress na America ana ganin mu kuma ana jin me da su. Wani gani kuma America da tana da wata kudura da mu'jizar da ta iya ba da bayanin me kai breakfast da ke da safe ne kuma kuma ne kana ganin komai, suna da rada, suna da tauraron dan adam, yan CIA ne, FBI ne, wata siyasi wane ne wane ne, suna da ma'aikata yan CIA kadai mutum biliyan 1.200 kawai don nemo labari da leken asiri da waye da waye ga na'urori duk ina suke.
Allah.
Duk ina suke. Asallahu bunyanahum min alqawaid fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun.
Wurin da ya fi ko ina ƙarfi guda biyu, dama ƙarfi iri biyu ne, ko ƙarfi na tattalin arziki ko ƙarfi na soja. Nan aka yi targetin kuma aka rusa. A Pentagon ɗin ma ba ko ina aka dosa ba, daidai rukunin da aka rusa ɗin shi ya fi ko ina haɗari a Pentagon. Yanzu za a samu mutane ranar mutane marasa aikin yi yan zaman kashe wando mutum miliyan 2 za a samu. Saboda karyewar kamfanoni da dama. Kamfanonin jirgin sama da dama sun riga sun rufe saboda sun karye, duk da taimakon da gudu za su aikin banza ne. Sun riga sun karye, ba za su kare motsi ba. Duk da na cikin Amerika, hatta na Switzerland waɗansu kamfanoni sun rufe sun karye. Kuma yanzu shiga jirgi haɗari, gani kake wani ɗan ta'adin zai zo kawai ya tafi jirgin da zai. Shiga zuwa farko sun nan ma irin da biyo ɗin nan ma haɗari. Don kun san ɗan ta'adda ya shiga motar kawai ya yanke kan direban aka tafi. Allah ya nuna musu ya kai wallahi. Kawai a cikin irin wannan yanayi abin da yake wajibin mu musulmi ne mu ɗauka cewa wannan wani abu ne da Ubangiji ta'ala ya kawo don mu musulmi mu samu karantarwa cewa ba wani wanda ya gagari Ubangiji. Dukkan wanda yake ganin saboda ƙarfin mulki, saboda bunƙasa, saboda waye ƙarya yake bai isa ba. Wannan sai ƙara mana riko da addini. Kuma idan Amerika ta kai a matsayinta na ƙasa wacce ke ta fi kowace a duniya ta fuskar bunƙasa da kaiwa matuƙa a kamala irin ta rayuwar yau da suke kirgawa, to ya kamata mu ɗauka cewa ya kamata wani abu ne ba zai taso ya replacing ɗinta. Idan habara ta socialism ta rushe, mun gani sai Amerika ta karɓa yan capitalism. Idan habara ta masu capitalism ta riga ta rushe, to yanzu kuma menene zai mai gurbin ta? To wanda za su mai gurbi dole suna da siffofi na mai gurbi. Akwai wannan siffofin tare da mu ko mun dan fara bin hanyar da kai tsakiya ko ƙarshen ta ba, shi ne abin da kowa ya kamata yawa kansa tambaya. Akwai buƙatar mu ce cikin da duniyar take ciki, ba mai ce kanta sai musulmi. Musulmi kuma kawai ba da kabarbari za mu cece ta ba, da ilimi, da sana'a, da aiki na gari, da ayyuka na gari, gaskiya, riƙon amana, sanin ya kamata, wayewa. Kawai kar mutum ya zama wani dole gida, wayewa sosai, wayewa a duniyance, wayewa a addinance. Ta hanyar haka ne za mu nuna sai duniya da kika kasa ta kowane ɓangare ga alƙiblar ki, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Dole wanda zai zanto ya alifanci abin da Amerikawa da Rashawa suka kasa ya zanto musulunci da yawa. Musulunci kuma yana da buƙatar samun mutane masu ƙwazo da himma su sana'anta wata mu'jiza a cikin wannan karni na 21. To aiki ne kalubalen babba a gaban tsakani da Allah. Mu kalli abin da kowace fuska, kan mu kalle ta fuskar siyasa kaɗai, mu kalle ta fuskar siyasa ta fuskar addini, kuma kar mu kalle shi da dukkan wani inti'ali. Shi ne kamar an kaɗa mana dangi yanzu mu yi kabbara ne abin nan da zaran an daina kiɗan kuma mu lafar. A lalle akwai takhsisi, akwai tsari, dole sai da wannan. Billahi suka yi shi yanzu halifofi guda uku gare shi ba.
Allahu akbar.
Tanzirin ƙa'ida yake yana nan, idan sun kashe shi akwai na biyu, idan kashe shi akwai na uku, idan an haka duk suna nan. Tanzimul ƙa'ida haka ya tsara da kowanne yake su ko ba za su gada ba. Duk suna nan, suna can tare da shi. Waɗansu kuma suna waɗansu yankin na duniya daban-daban. Da suka zo suna kama Laraba suna abin da yanzu mutanen su da dama suna nan a Amerika ɗin kuma suna nan a Turai, kuma suna duk wanda kuma wani ya suna wani ya suna yana da sunan suna da Ibrahim ko Salih ko Muhammad ko waye ko waye, kuma ya samu suna ko Philip ko wani ne ya rubuta saboda ya shiga da passport ɗin Philip cikin jirgi. Ba abin da zai shi ajanda ɗin Bin Laden a gaban sa shi dai kar a ƙyale ba Amerika a duniya a duk inda yake, shi ne kawai ajanda ɗinsa, ba ya da wata ajanda ta wannan. Kaga ai suna da matsala, wallahi suna da matsala. Kuma wannan Allah ne da rabu su da shi ba yadda suka iya. Sun yi zalunci ba iya kaza, suna kawai ba iya. Yanzu ƙasashen Turai sun na sun suke, amma a duk da ya suke duk da in suke ji Amerika ta kai.
Sun ji ake suke, amma sai a saka da in lalle ya kamata a yi wani kawance na duniya dan a yi terrorism. Duk ƙarya suke. Wala ta'rifannahum fi lahm al-qawl. Zaka ji wani lokacin da ya ta dan kuɓuce ta fito, sai kuma a samu a gurin da sai a canza ta da wata kalmar ta turanci ta dan gyara abubuwa haka. Wannan magana ce an nifaqu siyasi ke, wato munafunci siyasar duniya. Wallahi duk ƙarya suke, suna murna a zuci, musamman Faransa, musamman Jaman, musamman Rasha. Daɗi suke wallahi, waɗansu sun fi jin daɗi a cikin. Sai mu tsaya kan hadisin wannan ya zanto shi ne a na gaba ya zanto shi ne na ƙarshe. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu anna jariyatan wujida ra'suha qad rubba bayna hajarayn فسألوها من صنع بك هذا؟ فلان فلان، حتى ذكروا يهوديا فأومأت برأسها، فأخذ اليهودي فأقر، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرب رأسه بين هجرين. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya kare ta gare shi, ya ce anna jariyatan wujida rasuha. Asali idan an ce jariya ana nufin mace wanda suke budurwa, wani lokacin jariya kuma ana nufin baiwa, an gane ko? Anna jariyatan, akwai wata yarinya matashiya, wujida ra'suha qad rubba baina hajrayn, an samu kanta wato an tsaga mata kai tsakanin duwatsu guda biyu, kamar nan ga dutse nan ga dutse, an ɗauki wannan dutse an buga da kanta a tsakiya har kan ya tsage, shine rubba baina hajrayn. Fa sa'aluha, wanda suka same ta suka tambaye ta, man sana biki hada, ya yi miki wannan? To ba ta iya magana, tana da mutuwa. Sai suka fitar da mutane, fulanun kai shiru, wato wane ke shiru, wane ke shiru, hatta zakaru yahudiyan, har suka ambaci sunan wani bai Yahudi. Fa auma ajratiha, sai ta gada kanta ta ce eh shi ne. Fa ukhidha al-yahudi, sai aka kama wannan bai Yahudi, fa aqarra, ya tabbatar da cewa eh haka ne shi ne. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurabba ra'suhu bayna hajarayn, manzo Allah shi ma ya samu duwatsu guda biyu a haɗa kansa a tsakiya, shine haddinsa. Wato kenan wannan hadisi na nuna mana alal aqalli hukunce hukunce guda uku. Na farko, idan namiji ya kashe mace shi ma za a yi misali, ba kuma wata fatawa ta yake sa wai ba a kashe namiji ya kashe mace sai in mata biyu ne, wai ya kashe ɗaya mace ɗaya sai a kawo wasu ta biyu ta kashe wato mata a kashe. Kaga dai ga ta mace ce guda ɗaya amma an kashe wannan saboda ita. Na ɗaya kenan. Na biyu, hadisin na nuna cewa idan mutum ya yi kisa da dukkan abin da ake yi kisa da shi ba sai ya kai ba, za a yi masa haddi. Wato kaga nan ƙarin raddi akan mazhabin Abu Hanifa wanda suke cewa la qatla illa min hadd, sai in da cikin da abu ne wanda yake wannan. Na uku kuma hadisin na iya nuna cewa ashe ana kashe mutum da nau'in abin da ya kisa da shi idan an zo abin da kisa. Idan wani harbi wanda bindiga aka kama shi aka tabbatar da laifinsa kuma aka tabbatar da kisa za a yi, to kuma sai a yi sai a harbe. Idan ya rabu wanda kibiya shi ma sai a masa da kibiya, in ya tabi wani takobi shi ma sai a masa da takobi, in yi da zarto shi ma da zarto, in yi da kaza shi ma da kaza. Da nau'in abin da tunda manzo Allah da ya tambaya me ya aka wani ne me kaza kaza ne, sai ce kina ji a samu wannan duwatsu guda biyu a haɗa kansa. Kaga yana da ba kawai ce a kan ko da zai nau'in kasa, amma sai ka wannan ina ba ta fahimta. To kaga a nan akwai cikin tamamul adala kenan, cikakken adalci a cikin musulunci. Kuma wannan lalle zai sa dukkan wanda ya ga irin wannan makamin shi ma ya ga idan ne wa wani da kaza fa ni ma za a yi da irin wannan, to sai ga ba zai yi abin nan. Ko da kusan da ka ta nan gurin abin da muka faɗa zama dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kuma tambayar farko wanda ke bayanin cewa maganar bayyana karatu mata a cikin sallolin da ake bayyana karatu kamar magariba, isha da asubahi kenan, ƙarin bayani game da wannan. A tsakanin gaskiya, a cikin gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin sallarsa ya koyi karatu cikin sallolin azhar da la'asar da raka'a ƙarshe ta magariba da kuma raka'a biyu na ƙarshe na isha'i, ya kuma bayyana karatu a cikin raka'o'i biyu na magariba na farko da kuma raka'o'i biyu na isha'i na farko da kuma raka'o'i Sallah asuba wannan haka ya tabbata cikin sunna. Da ya haka a aikace ya kuma ce da mutane sallu kamar ra'aytumuni usalli. Lokacin da manzo Allah kuma ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, yana magana ne ga dukkan musulmi, mazan su da matan. Bai bambance cewa ko maza da yadda ku ko mata da yadda ku. Dan haka sai ya zanto ba bambanci tsakanin ɗa namiji da ɗa mace dangane da bayyana karatu a wurin da ake bayyana ba. Wannan shine abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu da kuma ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Amma malamai waɗanda suke cewa mace ba za ta bayyana karatu ba, waɗansu su sukan dogara ne ko dai su ce sautin mace al'aura, ko kuma su ce a'a, sautin mace ɗin yakan iya zama fitina ga mai saurare. To dukkan wannan kaɗai baya iya zama kwakwaran dalili. Ko da mun sallama sautin ta akwai fitina, sautin ta kuma al'aura ne, kasancewarsa kaɗai wannan tunda ba nasi ne daga manzon Allah ba, kaga nazari ne da suke. To ballantana kuma sautin mace ba al'aura ba ne ba. Ayoyin alqur'ani sun nuna haka, hadisan manzon Allah sun nuna haka. Ubangiji ya yi lalina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. In za ku shiga gida wanda ba naku ba, kar ku shiga har sai kun yi sallama sannan kuma kun nemi izini. Cewa sai kun yi sallama kun nemi izini, da wa ake? Da maza kaɗai kuma da mata? Maza da mata gaba ɗaya. Yadda in namiji zai gida sai ya sallama, haka in mace za ta shiga sai ta sallama. Ko da wanda suke zaune a cikin gidan nan maza da mata ne a garowi, kaga sai da al'aura ba ne. Ga umarni da kyawun aiki da hani da mummuna da masu suke yi. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna. Dukan su maza da matan da ya ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sarahum Allah inna Allah azizun hakim. Har wajen faɗin Allah ta'ala wa kullu qawlan ma'rufa, da mata ake ku faɗi magana kyakkyawar magana, a ce magana su ba al'aura ba ce ba. Abdullahi da Abbas kyakkyawar magana shine umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna da ya kamata su ninka yi a junan ko su ninka yi da dukkan wanda zai yi. Ummu na Aisha tana da manyan manyan ɗalibai zarata da suka karatu a wurinta. An bayyana ku daga cikin saƙon irin su Masruq, wanda duk lokacin da zai rawaito hadisi daga wajen Aisha sai ce haddathatni as-siddiqa bint as-siddiq habibatu habibillah. Wato wata ta bani wannan hadisi ita ce mai gaskiya, irin da gaskiya ummu na Aisha mun sai kawo sun sai ta ce manzo Allah ya ce kaza. Inda sautin misal aura ne, shi wannan tabi'i babba zai je ya karɓi hadisi daga Aisha dan misali magana kenan al'aura ta bayyana wurin wannan. Wannan magana ce mafi rauni rauni a duniya cewa sautin misal aura ne, ba gaskiya ba ne. Sautin mutum al'aura inda sautin misal aura ne da manzo Allah ya hana mata magana gaba ɗaya. An gane ku cewa sautin mace kuma zai zama fitina, shi ka ga nazari ne shi na fiqh, amma ba nasi ne ayyana shi. Akwai malamai da suka mutawassitun da suka tsaya tsakiya suka ce idan mace kana karatu ita kadai a cikin gida ko daga ita sai muharramin ta ko mijinta ta bayyana sautin ta yadda duk ta ga dama, ba wani bambanci. Amma idan tana karatu a wurin akwai waɗansu mazaje da ba muharramanta ba, to za ta bayyana da sautin ta ne gwargwadon kaɗan yadda za ta da kanta. Amma mutum in ta bayyana haramun bai ba ta sallah, to wannan babu hujja ko ta zai ko da tsakani da Allah. Sai dai mutane ba shi suka saba ba. Kawai duk wanda zai maka inkari zai maka inkari idan ka saba malikiya, amma ba dan ka saba Allah ko manzon sa. Kuma haka ne da muka sha faɗa, kowace magana ta fiqh ba wata a cikin malikiya ba, cikin kowace mazhaba ce ta fiqh akan samu daidai, akan samu kuma abin da yake ba daidai ba, akan samu daidai, akan samu kuskure. Maganar manzon Allah sai kadai kuskure ba ya shiga cikin ta dan wahayi. Amma dan kan ko ijtihadi akan iya dacewa da daidai, akan iya yin kuskure. Kuma muna da cikakkiyar gamsuwa cewa waɗannan mazhabobi daidai ɗin su ya fi kuskuren su yawa. Daidai ɗin su na ɗaukan kusan kashi 90 zuwa abin da ya fi 90 cewa an gina hukunci kan abin da yake lalle akwai dalili a kai. To amma kasancewar haka ba shi ke nuna cewa tara da aka samu kuskure sai mu bi kuskuren ko da mun san kuskure ba ne ba, ko da mun san babu hujja ba ne ba. Allah ya fitar da mu. Da kuke malam? Wa alaikum salam.
Malam, shi zai suna ce yana tafiya da misali lambar darasi. Amma yau malam ba ku lambar darasi.
Na manta ne ta kai da darasin ne shine muka sayi da farko dari ba da yake. Na manta ne tun farko ya kamata da kutna. Na.
Karan kallon game da wanda ya bar addini a hadisin da da aka karanta yau.
An je cewa za a koyi cutar sai na ce zai yi cewa yi ayar Allah ya cewa inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah.
Eh, kamar wancan aya ce. Hadisin ya zo a lafazin aya.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam ya ce yaya ko ina hukuncin da ake cewa musulmi baya yin zina ko sata ko fashi face an cike masa imaninsa, to za a yi masa haddin ya zama musulunci?
A'a. Shi lafazi na imani mataki ne sama da mataki na musulunci. Za ku fahimta da cikin hadisin Umar bin Khattab wanda ya fi shahara da cewa hadisin Jibril. Yace akhbirni an al-islam, man la ilaha illa anta la ilaha illa Allah, akhbirni an al-iman, an tu'mina billahi wa sannan akhbirni an al-islam. Kaga ya faɗi maratib din. Martaba ta farko ita ta musulunci, mai bi mata imani, sannan ta ƙarshe wato kaga a nan wurin sai manzo Allah ya fassara musulunci da ayyuka na zahiri, sallah, zakka, kalmar shahada, aikin hajji da sauransu. Sai kuma fassara imani da ayyuka na batini, shine imani da Allah, imani da mala'iku, imani da kaddara da ranar tashin kiyama da sauransu. Kore wa mutum imani ba cikin nuna an kore masa musulunci ba. An gane ko? Wannan hadisi da manzo Allah ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yashrabu ash-sharibu hina yashrabu wa huwa mu'min ila akhirih, baya nufin cewa idan mutum ya yi zina ya fita daga musulunci. Hadisin yana daga cikin hadisan da ake kira ahadithul wa'id. Abinda ake nufi da al-wa'id razanarwa, firgitarwa. Hadisin na razanar da kai cewa babu yadda za a yi lokacin da kake zina akwai imani tare da kai. Lalle sai an cire imani mutum ke yin zina. To in ya gama shin ana mayarwa ko ba a mayarwa? Manzon Allah ya shiru don ya razana. Amma lokacin da mutum ke yin zinar yake cikin yin da lallai an cire imani.
Subhanallah.
Sannan lokacin da mutum yake cikin kwankwadar giyar gagiya a hannunsa yana sha, lokacin lallai an cire imani. Akwai tsammanin na iya dawo da shi bayan ya gama, akwai tsammanin kuma shi abin jin tsoron kaddara a ce idan mutum ya gama za a dawo da shi. To idan mutum ya mutu kuma kafin ya gama fa, kaga akwai tashin hankali. To wannan shine makasudin manzon Allah, wa'i at-tahwif, firgitarwa da razanarwa, dan mutum ya nisanci waɗannan munan laifuka. Na.
Assalamu alaikum. Menene hakikalin maganar cewa idan mutum ya yi sanadin mutuwar wani ta ɓangaren sana'arsa ba komai, kamar likita ya yi ba sai ya mutu?
Abinda malamai suke magana akan aikin likitanci idan mutum ya sanadiyar mutuwar wani, sukan kawo sharuɗa. Ina jin mun taɓa yin magana a baya, kuma nan ga wani za su sake zuwa. Na kaɗan daga cikin sharuɗan ya zanto shi ƙwararre ne, ba wani likita ne wanda ya kojan gona ba, likita ne na gaske. Amma duk mutumin da yake laysa bi tabib fa tasabbaba, to yani tazahara bi tibbi wa laysa bi tabib, shi suke cewa tasabbaba, ya danganta wa kansa likitanci bayan shi ba likita ba ne ba, sai ya ba da magani aka sha aka mutu, to akwai kisan. Ina fata an fahimta. Da to ga wannan wadansu suna sa cikin amdo, wadansu suna sa cikin shibhul amdi. Da haka dai akwai abin da aka sa ko mutum ki tashi ko mai biya diya, kamar da bayani zai zo nan gaba a cikin babun diya da menene inda za a bambance tsakanin abin da ake biyan diya da abin da kisasi. Da haka lalle ne zan so kwararre ne a wannan fannin da aka ce ya magance cutar ko ya ba da maganin cutar. Idan bai zama kwararre ba, to idan ya likitanci aka mutu akwai magana. Sannan na biyu ya zanto cewa wato bayan kasancewar sa ƙwararre ya zanto cewa eh ba za a yi ƙarfi cewa in na tashi ko ban tashi ba, dan abu a hannun Ubangiji yake, ba wannan. Dan da akwai da gaskiya na manta na ne zan da matsala, amma dai lalle mafi muhimmanci ya zanto cewa ya san abin dai idan bai san abin da yayi likitanci ba za a yi ba. Shi yasa yanzu da ana da ake dabda aiki da shari'a musulunci ɗin nan ko ake aiki da ita a wurin ƙungiyoyin nan, in ka fara aiki, in ka fara aiki sosai da sosai za a yi sosai da sosai. Kaga irin masu sayar da maganin nan, maganin ba su, maganin ɗan Kano ma, za ki ɗan darar wani ko da ke banda ta ɗan darar kar mutanen darar su wani duk dai masu irin wannan sayar da magungunan nan, wallah duk kai masu wasu saboda yawancin su duk matsala ne.
Kaga mutum ya kawo magani ya faɗi maganin cuta 100 magani ɗaya. Jini na daban da naka, na wancan daban da naka, kuma duk da maganin mutuka, ko babu wani awo, ko babu wani bayanin cewa cokali kaza ko kaza kaza kaza, ko yadda mutum ya ga dama zai aba ko ya ko wani abu. Wallahi waɗannan suna ta kisa ba ta ne, suna ta haifar da shi ya hannun mutane. Dan akwai waɗanda tabbas, akwai waɗanda sun san magani din, tabbas bincike ya nuna. To da irin wannan ya kamata a ce dama gwamnati tana da wani sa ido na musamman a kansu. Abu diddigin kowanne a ga wanda ya san abin a ba shi certificate na musamman na an yarda, kuma a iyakance cutukan da zai iya ba da magani a kai, ba maganin komai da komai ba ne ba. To wannan shi da ruhin al'amari. Insha Allah bayani zai zuwa cikin wannan babin.
Assalamu alaikum. Dan Allah mana bayyana wa ɗan uwa hadarin da ke cikin maganganun ɗan jarida, musamman na gidajen rediyon Turai, dangane da fassara ta'addanci da kuma tsiriyar fassara wai musulunci bai san da kisan wanda bai je shi ba, wato fassara wa mutane musulunci bayan cewa musulmin ba ne. A yi kira gare su don gyarawa da sauransu.
Wato abubuwan ne Turawa sun ci da yaki, ko musamman yaƙin da yake mai haɗari shine yaki ta kafar watsa labarai. Ɗaya daga cikin su yake cewa ikzib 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 walau akthar min miliyon marra likai yasduka an-nas walau marratan wahida. Yake yi ta ƙarya, yi ta ƙarya, ko da zaka kai sau miliyan 1, akwai tsammanin in ka kai miliyan 1 da ɗaya kila a yarda da kai, saboda tun ana yi ana ta ƙarya ne har wata rana ta yi. Shi ne siyasar kafofin watsa labaran Turai. An san ƙarya ce amma za a gyara ta sai a faɗe. An cancanta ta ƙarfi da yaji a faɗe ta. To zai wahala lokaci guda ka iya sai dai abin da ya kamata wato a nan gurin malamai ne suke da aiki gaskiya, malamai da kuma masana a ɓangaren rayuwa daban-daban, ko da waɗanda ba malaman addini ba ne ba, wayar da kan mutane game da wannan matan, wayar da kan mutane, tauhiya. Wato gaskiya muna da al'umma da yawa da idan kanta ya waye ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba a wannan ƙasar. Amma rashin wayewa da gidajensu yana haifar mana da dukkan matsalolin da yake haifarwa, ina haifar mana da dukkan matsalolin da ke haifar mana. Za ka ga a wasu ƙasashe yara yan shekara 17, yan shekara 20 idan suka yi suna maka wani analysis na wasu siyasar duniya take mamaki. Mata kawai idan suka yi suna maka bayani sai kai mamaki. To amma a yanzu haka muna da wannan ƙarancin wayewa, mu gane makircin da wato ake mana ta hanyar kafofin watsa labarai da mummunan fasara da ake yi, mummunan fasara. Saboda dama sun Turai idan suka ɗauki mutanen mu su yi aiki ko a BBC ko a VOA ko dukkan wata kafar watsa labarai, dama suna bin diddigi, suna da mutanen da suka karanta wannan yara su ji kowace irin fasara za ta zo kowace kalma. Kaga dai lafazin al-irhabiyun da aka ɗauki ta a matsayin ƴan ta'adda ko ba su kishin musulunci ko ba su wane da musulunci ko ƴan ta'adda da sauran duk da zango ake wannan fassara da a fitar da wani sako na musamman na a ne a turar da musulunci din a matsayin wani addini ne ta'addanci da rashin sani ya kamata ko na makamanta haka. Wannan a gaskiya ka tawaye irin wannan ba za ta warware ba, suna buƙatar lakcoci, suna buƙatar nadawa da malamai ya kamata su rinka yi a duk lokacin dangantakar zance ta kama. Za a yi kawai da kan mutane akan haka. Ko musamman idan mutum ya samu dama ya yi magana kan a kafar watsa labarai, duk a yi kawai da kan mutane da wannan. Duk ababen da suka tafi a inda aka ci gaba, inda gwamnati suke lura da hakkin al'ummar da wani abu ya kunno kai, to sai a samu waɗansu masana su rinka bayani akan wani abin da kuma watsa labarai. A bi hikimomin da za a tuka mutane san wannan abu ko kuma kin sa ta hanyar hikima, ta hanyoyi daban-daban, ko dai a sa malami ya bayani, ko a sa 'yan siyasa, ko malamai a gaban 'yan siyasa, ko lokacin da ya shafi likitoci, ya kiwon lafiya likitoci, wani abu ya shafi kaza, haka za a yi tafi ta hanyoyi daban-daban. Waɗansu ma har a rinka tsara waɗansu wasan kwaikwayo don a magance wata matsala da ake da suna fuskantar al'umma. To amma mun ga al'umma mu haka suke tafiya kara zube, ba a mata tsari da za a wayar da ita kan da fahimci ina aka samu. Yanzu ba rikici ake ta Afghanistan ba. Yanzu da kasan da wani kace da Afghanistan nuna a ina take? A cikin yankunan duniya din, a Asiya, a Afirka, a Asiya ta ina, ta gabas, ta yamma, ta arewa ko ta wace ce, da suka iyaka da ita, mai yin tabbataccen tarihin da musulunci babu abin da mutum ya sani. Babban mutum wanda yake mai hankali da basira. To saboda haka ayyukan suna da yawa ƙwarai da gaske.
Amma dai ni a fahimta ta malamai ya kamata su ɗauki nauyin wayar da kan mutane game da irin waɗannan matsaloli. A wani ke tambaya game da abubuwan da suke faruwa a Zamfara. A tsakani da Allah, duk wanda yana daga cikin makirci da ake so a yi na a kare rabon shari'a musulunci. Ana so a yi amfani da ƴan siyasar da ba jam'iyyar su suke mulki a wannan sassin ba, su zanto karfan kafa wajen fice shari'a musulunci da sunan siyasa. Kuma akan yi amfani da samari marasa aikin yi, a ba su kuɗi, a ba su ƙwaya, a daskarar da tunanin su da kwakwalwarsu, a zo a kan ta ayyukan ta'addanci. Kawai ba don komai ba, suna so su dan suna ganin cewa duk abin da suka yi su shari'a sun kasa. Yanzu abin da ke gaban su shine yaya za a yi an mutane da ya sake da zama rayuwa. Shi da abin da ke gaban su. Ta yaya za a dama masa lamurra na gaba kare sake cin zaɓe. A raba su da jama'a, a yi waye, a yi waye, shi da abin da ke gaban su. To shi ne ake tafi da irin waɗannan mutanen suke ta irin waɗannan ayyuka, kuma a ta ƙoƙarin yaɗawa a kafar watsa labarai idan an batu allura a mayar da ita da gaba. To a nan gurin akwai su waɗansu daga cikin jahilai a siyasa waɗanda su bambancin siyasa sun yi tasiri a cikin su har sun manta da yadda kawai in kai ba ɗan jam'iyyar su ba ne, duk yadda musuluncin ka ya nuna to bai nuna ba a wajen su. Kuma in kai ɗan jam'iyyar su ne, duk yadda arnancin ka ya kai arnanci, kai ne dan uwan. To wannan shine babban haɗari ce a tsakani da Allah. Siyasa irin wannan da ya ta Najeriya da ake ko siyasa ta democracy ba ta da alaƙa da addini. In ma an mayar da ita wasila saboda yadda wato aka samu kai a ciki har kafin a samu tabbatacciyar hanya ta musulunci din, to baya nuna cewa.